إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون.
To, alhamdulillahi, a waɗannan ayoyi da aka karanta jiya, an karanta su ba mu samu damar fassara su ba. Wannan koma baya kaɗan waje dalilin da ya sa waɗannan ayoyi suka biyo baya. Suna magana ne game da ɗabi'a da halaye na ɗan adam. Ɗan adam yana da wani abu a halittarsa, amma ana iya gyarawa. Ɗan adam yana da ɗabi'a, akwai wanda ake gyarawa, akwai wanda yake ba a iya canja shi, ba a iya canja shi. Akwai ɗabi'u waɗanda ake iya canja su da wa'azi da kuma waɗansu abubuwa daban za su canja halayen ɗan adam. Akwai kuma waɗansu ɗabi'u da ba sa canjuwa, wanda waɗannan jibilla ne, kama a kansa ne aka halicci ɗan adam. To sai Allah ya mana hali guda ɗaya daga cikin halaye waɗanda ake iya canja su, shine ma'anan tsananin kwaɗayi da kuma rowa. Kwaɗayi da rowa munanan ɗabi'u ne, ana iya canja su, ana iya gyara ɗan adam ya zama kwaɗayinsa ya yi sauƙi, ta inda zai mu'amala da jama'a ba zai cutu ba, ba zai cutar ba. Ana iya yaye ma ɗan adam rowa ɗinsa, ya yaye wa kansa rowa. Akwai abubuwa da zai yi Allah ya raba shi da rowa domin ya amfana da abin da Allah yake bayarwa.
Waɗannan su ne suka fito a cikin waɗannan ayoyi. Mu ita rowa musiba ce. Idan mutum yana kyauta, shine Allah shi ma yake masa kyauta. Idan mutum yana rowa, to Allah ma baya bashi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a ta roƙon Allah akan ya yaye mana rowa. Idan ka san kai marowaci ne, ba ka samun alkhairi gurin Allah, to ka dage da addu'a, Allah zai yaye maka rowa, za ka ci gaba da samun alkhairi a gurin Allah. A baya mun ji labarin wani mutum wanda har ɗawafi ya je yana a Makka, abin da yake roƙon Allah shine ya yaye masa rowa, domin ya san yana rasa alkhairi a wajen Allah mai yawa a sakamakon shi ba baya iya bayarwa. Idan kana iya bayarwa, to ka kwana da sanin Allah shi ma zai baka. Amma idan baka iya bayarwa, to Allah ma ba zai baka ba. To shi ne aka ce ɗan adam daga cikin halitta, ɗabi'unsa na halitta akwai tsananin kwaɗayi. Yaya za ka yi ka kuɓuta daga tsananin kwaɗayi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Abu Huraira, Allah ya da shi, ya ce: laisa gina an kathratil arad, walakin al-ghina ghina nafs. Ya ce wadata da ɗan adam yake hankoron sai ya wadata, ya ce ba tarin kadara da dukiya shine wadata ba. Su wadata shine wadatar zuci. Idan kana tunanin za a baka dukiya ta wadatar da kai, to a duniyan nan ba dukiyar da za ka samu ta wadatar da kai. A yau idan aka ce ka nuna mutum ɗaya wanda ya samu dukiya ya siya wadata, ina jin ba za ka samu ba. Dangote ya ce maka ya wadata? Me ce maka ya wadata ba? Abdulsamad gidan Isyaku Rabiu, Allah ya ba su dukiya mai yawa, ya ce maka ya wadata? To in ka zagaye duniya gaba ɗaya, haka abun yake, haka abun yake. Ba wanda zai ce maka ya wadata. Kai ka san yanzu duk neman kuɗin da za ka yi ka wadata, in ka kalli Dangote bai samu inuwa ya zauna ba, to kai ka san kana ɓata ma kanka lokaci ne, ba za ka wadata ba. To me za ka yi ka wadata? Annabi ya ce shine haƙuri da abin da Allah ya baka. In ka haƙura da abin da Allah baka, to sunanka wadatacce, shine za ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan garin Allah ya waye, ka tashi lafiya, kaga kana iya motsawa, ka taka kafafunka ka miƙe, to Allah maka nima ɗaya daga cikin guda uku da baka bukatan ƙari. Na biyu, ka waye gari kana da abin da zaka karya, kana da abin da zaka karya, kana da kuɗin koko da ƙosai, to ka yi ma Allah godiya. Na biyu kenan. Idan ka ji gari ana harka, ana iya fita a tafi neman abinci, to wadata, godiya, abin godiya na uku kenan. Sai ka ce ma Allah na gode. Ma'ana duk abin da ya kamata ka samu, to ka samu. In dai abin duniya ne, an ka samu wannan guda uku, ka samu, ka samu. Mun ji a baya ni'ima na ƙarshe shine ka ganka musulmi. In ka ganka musulmi, to.
To kana cikin masoyan Allah, kana cikin 'yan fafutuka na samun gidan aljanna a duniya. Kuma idan ka samu waɗannan abubuwa guda uku, ka tashi lafiya, kana da abin da za ka karya, garinka kuma ana zaman lafiya, to ka gama samun ni'ima ta duniya. To duk abin da zai biyo baya wannan, to ka tada hankalinka ne da fitina. Amma in dai wadata ne na tara abun duniya ka ɗauka shi ne wadata, to babu abin da za ka tara ka wadata. A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin da Abdullahi dan Umar ya fito da shi, wanda Muslim ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa musuluncinsa ya yi kyau. Wanda yake musuluncinsa ya yi kyau, ya zama musulmi na kirki, ya ce shi ne wanda ya gamsu da arzikin da Allah ya masa. Idan ka gamsu da arzikin da Allah ya maka, to musuluncinka ya yi kyau. Idan ka haƙura da ni'ima da Allah ya maka, ba ka kallon ta wani, to musuluncinka ya maka kyau. Wannan zai baka nutsuwa, komai ka ajiye shi a gurbinsa. Ba za ka ɗauki lokacin sallah ka je kana neman kuɗi a ciki ba. Ba za ka ɗauki lokacin ibada ka je kana neman kuɗi a ciki ba. Saboda haka komai za ka ajiye shi, lokacin nema daban, lokacin ibada daban. Ba za ka ruɗe a duniya ya zama na cewa ka fifita abu guda ɗaya ba. Ka ɗauki aikin duniya ka yi ta yi, ka watsar da na lahira. Waɗannan idan ka je irin waɗannan bayanai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su taimaka maka wajen samun nutsuwa. Malamai suka ce idan kana so ka samu nutsuwa, ka dinga karanta irin waɗannan hadisai, su za su baka nutsuwa. An ba haka ba sai ka ruɗe. Yanzu misalin ka je kasuwa da 'yan kuɗinka 10,000 ko 20,000, kayan niyan za ka je ka sayi abu kaza. To idan kana da tsari, in ka shiga kasuwa, kafin ka kai ga abin da ka je kai niyan ka saya, za ka iya ganin abu guda biyar wanda kake so. Haka ne? Don baka da nutsuwa, mai zai faru? Kafin ka kai ga abin da ka je kasuwa domin ka saya, sai ka kashe kuɗin, ba ka kai ga wancan abun ba. Ka dawo ka sai na niyan na je kasuwa da niyyar in sai abu kaza, amma na ga kaza, na ga kaza, kuɗin ya ƙare. To kaga baka da tsari kenan. Idan kana da tsari, abin da ka tafi domin su shi za ka yi, ka kau da kai daga dukkan abin da ba wannan ba. To wannan zai taimaka maka akan lokacin makaranta, ko me za ka samu ka kau da kai daga shi ka tafi makaranta. Lokacin da kake zama kana zikiri, ko me kake sa, ko raba kuɗi ake akan titi, ba za ka je gurin ba, za ka zauna ka yi zikirinka. Lokacin da ake kiran sallah, ko raba kuɗi ake kyauta ana zubarwa a ƙasa, ba za ka tsaya ba, ka san lokacin sallah ne. Wannan shine tsari. Amma idan baka da tsari, ka ɗauka a duniyan nan za ka nemi kuɗi ka cimma burinka, to ka gamu da aiki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai duk mutumin da ya ɗauki duniya a matsayin ita ya sa a gaba, ita yake so ya cimma buri, Allah sai ɗora masa talaucinsa akan idanunsa. Ma'anan duk abin da yake gani, abin da bai samu ba, duk abin da ya samu ma ya gani. Abu kaza yake so ya samu, to ba shi yake gani ba. Shi ne za ga mutane sun ajiye kuɗi har kuɗin ya lalace, saboda ba shi suke gani ba. Wanda ba su samu ba shi suke hangowa. Ga shi duk abin da zai biya masa buƙata yana da su, amma saboda an sa masa talauci akan idanunsa, to hange-hangensa shine abin da yake da buri bai samu ba, shine akan idansa. Allah ya ba shi gida, wadataccen gida, amma ya fito yana kallon waɗansu gidaje yana ce, inda zan samu wancan gidan, ina ma wancan nawa ne, ina ma wancan nawa ne. Kaga an samu matsala. An da zai samu abun hawa mai kyau, yana da mota, ya hau kan titi, ta hankalinsa ba tare ki guri ɗaya ba, yana kallon motocin da bai samu ba. Ina ma na samu wancan motar, ga wata ma can, ga wata ma can, ina ma na same ta. To kaga ɗan adam ya shiga ruɗu kenan. Amma idan ka samu nutsuwa, to ba ka kallon na wasu, naka kake kallo. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan kana so ka samu nutsuwa har ka gode ma Allah ni'imar da ya maka, ka dinga duba waɗanda ba su kai ka ni'ima ba. Duk abin da za ka duba, ka duba na wanda nasa bai kai naka ba. Idan gida ne, ka dubi gidan wani wanda bai kai naka ba, sai ka ce Allah na gode maka, ka bani gidan da ya fi nawa ne. Idan abin hawa ne, Allah na gode maka, ka bani abin hawan da ya fi nawa ne. Wannan za ka gode ma Allah kuma za ka samu nutsuwa. Amma idan na waɗanda suka fi ka shi kake gani, yanzu ka shiga cikin zabarin shaiɗan, ba ran da za ka gode ma Allah subhanahu wata'ala, ka zama cikon benci a motar shaiɗan. Domin shaiɗan ne ɗauki alƙawari da ya rantsuwa a gaban Allah, ya ce sai ya hana mutane gode ma Allah, sai ya hana mutane gode ma Allah. Duk mutumin da yake duba wanda ya fi shi arziki, ba ran da zai gode ma Allah, shaiɗan ya kwashe shi, wannan ya tafi. Amma duk mutumin da yake duba wanda ke bai kai shi ba, to zai gode ma Allah, ya kuɓuta daga sharrin shaiɗan. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin waɗannan ayoyi akan cewa wato wannan tsananin kwaɗayin da tsananin rowa da ɗan adam yake da shi a ɗabi'arsa, da raki da yake da shi, to ga abin da zai masa magani. Shine Allah ya ce illal musallin, sai ga waɗanda suka tsaye da sallah. Idan ka tsaye da sallah, to za ka samu nasara na yaƙan waɗancan abubuwa. Za ka yaƙi kwaɗayi, za ka yaƙi rowa. Sallah ce za ta maka maganin wannan. Allah Maɗaukaki ya gaya mana cewa sallah tana maganin duk wani mummunan abu. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfahsha. Idan mutum yawan zinace-zinace yake yi, an daina tsaye da sallah, to zai daina.
Idan mutum yawan ashariya yake yi, idan yana tsaye da sallah zai daina. Idan mutum miyagun abubuwa da yake aikata su, inda ya sallarsa ta tsaya, to zai daina. Haka idan mutum yana aikata wato munanan abubuwa, abubuwan da abin kyama, almunkar, to inda ya tsaye da sallah zai daina. Malamai suka ce sallah ita ce ma'aunin komai. Inda za ka nutsu a sallah, za ka nutsu a sallah. A cikin tafsirin a Sheikh Mahmud Gumi, Raddul Azhan, ya ce inda za ka yi sallah ka samu nutsuwa, ka tara hankali a gaban Allah, ka iya kau da hankalinka daga duk wani abu, ba ka ganinsa sai Allah, shi ne kaɗai a zuciyarka, shi ne kaɗai a gabanka, to ka gama samun tsari, ka gama samun tsari. Amma idan za ka tsaya a sallah, sallah kana gaban Allah a tsaye, bai sa ka nitsu ka daina kallon kowa ba sai Allah, to a ina ne za ka nitsu kuma? A ina za ka nitsu tun da ka nitsu a gaban Allah ba? To yi sa nan aka kawo abubuwa guda tara wanda za su taimaka maka akan yaƙar duk wata mummunan ɗabi'a. Shi na Allah ce, alladhina hum ala salatihim da'imuna, waɗanda suke dawwama a cikin sallah, ma'anar sallah ba ta tsere musu, sallah ba ta tsere musu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dan kai sallah ta kwana 40, ba abin da ya tsere maka a cikin sallah ta kwana 40, babu wata raka'a da ta tsere maka, walau iqama ba ta tsere maka ba, kwana 40 Allah zai yaye maka duk wani munafurci, kuma Allah zai kare ka daga shiga wuta. Sallah ta kwana 40, don mutumin da ya sallah ta kwana 40 bai yanke ba, bai rasa komai ba, to lallai ya ɗauki sallah da muhimmanci. Da haka wannan somin taɓi ne na cewa zai iya barin komai inda an kira sallah ya je yi sallah, zai iya haƙura da komai ya je ya yi sallah. To kaga zuciyarsa ta fara tsayawa kenan, ƙafafunsa sun fara tsayawa kenan, nitsuwa ta fara zuwa masa kenan. A magabata za ka samu akwai wanda za ka samu shekara 30, shekara 40, ba wai sallah 40 ba, ba sallah ta kwana 40 ba, sallah ta shekara 40 bai rasa raka'a ba. A cikin magabata za ka samu wanda ya ce maka yau shekaransa 30 bai taɓa sallah a sahu na biyu ba, kullum yana sahun gaba, bai taɓa tsayawa sallah a ce yana bayan wani ba, sai dai bayan liman. Ta ya zuciya ba za ta nutsu ba? Eh? Ya ba za su yaƙi kwaɗayi ba? Me yake sa a rasa sallah? Ba kwaɗayi ba ne? Kwaɗayi ne a yi na abin duniya, kuma ka zo ga rasa abin lahira. Ka tafi neman abu mai arha mara kima, ka bar abin da yake mai kima. To kaga wannan Idan ka tsaye da sallah, to ba maganan kuɗayi ba, ba maganan rowa ba, duk za ka yaƙi miyagun ɗabi'u masu yawa. Inda za ka tsaya ka yi sallah ba a fashi. Ko mutumin da za ka samu ana sallan asubahi da shi shekara guda har Ramadan ya zagayo, eh? Baya rasa ko ikama. Wannan bai tsaye da sallah ba? Ya tsaye da sallah ai. Akwai wanda ba ka ganin shi a cikin sahu sai da Ramadana, duyuf Ramadana kenan. Ramadana ya shigo, an yi baki a masallaci. Za ka haɗa wannan da wancan? Ba daidai suke ba. Allah madaukake shi. Abu na biyu, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, waɗanda yake ba sa ƙyashin ba da dukiyarsu akan zakka, abinda Allah ya hore musu ya ce su fitar da zakka, ba sa ƙyashin su fitar da zakka, kuma ba sa ƙyashin su fitar da sadaka gawa lissa'ili wal mahrum, ga mai tambaya da wanda baya tambaya. Me ma'anar mai tambaya da wanda baya tambaya? Akwai mutumin da kai daga ganinsa ka san yana cikin buƙata, amma ba zai buɗe baki ya ce maka ina cikin buƙata ba. To shine al-mahrum. As-sa'ilu kuma shine wanda zai fito ya bara, yana da larura ta yin bara, yana da larura, zai zo ce a taimaka mishi, bayi da abinci, bayi da kaza, bayi da kaza, baya kyashin ya bashi sadaka. Duk mutumin da yake yawaita yin sadaka, in ya ga mai bara ya bashi sadaka, wani makocinsa, wani mutum a unguwa wanda an san yana cikin larura ta rayuwa, amma shi ba zai fito ya ce a taimake ni ba. Ana son kai da kanka ka zaƙulo irin waɗannan, ka sayi kayan abinci, sai ka je ka sallama a gidan shi ka ba shi. Mutum ne mai ƙaramar sana'a, sai kama rashin lafiya, sati guda bai samu fita ba. Ka san rayuwarsa kullum sai ya fita ya nemo sannan a ci a gidan, kuma yana da yara. Haka shine almahrum. Hankali ya kai maka hankali idan kana iya gano irin haka, sai wannan mutumin da yadda aka yi suna cikin takura, ka je ka ɗan yi cefe ne sai ka kai musu gidan. Wannan yana faranta ma Allah rai sosai, yana faranta ma Allah rai, saboda a lokacin da ka kai musu suna cikin tsananin buƙata. Wa ya san iya addu'ar da suka yi? Eh, Allah ya anshi addu'ar su ta wajenka. To kai kuma Allah zai ƙyale ka ne haka? Ba zai ƙyale ka haka ba. Ko da haka shi ba zai iya ce maka bai da shi ba. Wannan ya faru ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So da yawa manzon Allah sama zai fi shigo gida bayan sallar asuba, sai da matansa, "Muna da abinci a gidan nan?" Sai a ce babu. Sai ce, "Allah, na ɗauki azumi kawai." Shi ya ɗauki azumi tunda babu abinci. Gidan wa? Gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina sahabbai? In ya ce su kawo, za su kawo ko ba za su kawo ba? Za su kawo, amma ba zai faɗa musu ba. Wata rana ya leƙo gidan, ya ce, "Akwai abinci?"
Aka ce babu abinci. Ya lura da cewa ko wanda za su yi manejin a cikin gidan, idan shi ya ɗauki azumi, ƙarshen da waɗansu za su takura a cikin iyalinsa. Akwai buƙatan ya yi addu'a Allah ya ba su abinci. Ya koma masallaci, ya yi nafila, ya yi addu'a, ya sake leƙo a cikin gida, ya ce akwai abinci? Aka ce babu. Sallallahu alaihi wasallam. Ya sake komawa cikin masallaci, ya yi addu'a, ya sake leƙo gida, ya ce akwai abinci? Aka ce a'a. Ya sake koma cikin masallaci. Sai Allah subhanahu ta'ala ya taɓa zuciyar Sayyidina Uthman. Yana zaune kawai sai ya ji kawai a ran shi, anya gidan manzan Allah akwai abinci kuwa? Eh, anya gidan manzan Allah suna akwai abinci kuwa? Haka Allah ne taɓa zuciyarsa. Nan da nan yaro ya haɗa kayan abinci, raƙumi guda, ya kai gidan manzan Allah sama ya juye. Manzan Allah ya shigo cikin gida, zai ce akwai abinci kuwa? Sai ga tarin abinci, sai ga tarin abinci. Sai wannan fa? Sai Uthman ne ya kawo, radiyallahu anhu. To kaga sakamakon da Allah zai ma sai na Uthman ƙarami ne? Kaga ba ƙarami ba ne. Saboda haka duk mutumin da ya taimaki wani mara ƙarfi yana cikin buƙata, shi ba zai iya fitowa ya ce ga damuwa ta ba, amma kai ne Allah ya maka basira da lissafi, ka gano cewa yana cikin damuwa, ka je ka taimaka mishi, sakamakon da za ka samu wurin Allah babba ne. Shine lissa'ili wal mahrum walladina yusaddiquna bi yawmiddin, wanda su ne suke gaskata ranar lahira. Duk abin da zai yi, yana yi ne saboda lahira, sakamakon lahira yake nema. Baya yin abu saboda a yabe shi, baya yin abu saboda a saka mishi a duniya. Yana son sakamakon Allah ne kadai a ranar lahira. Yana gaskata abin da Allah ce zai saka ma masu alkhairi a ranar lahira. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiquna, su ne waɗanda suke tsananin tsoron azabar Allah subhanahu wata'ala. Suna jin tsoron azabar Allah, suna roƙon Allah ya kare su daga azabar shi. Allah ka kare mu daga azabarka. Inna azaba rabbihim ghairu ma'amun, domin azabar Ubangiji ba a bar amincewa ba ce, ba a bar sakankancewa ba ce. A matsayinka na musulmi, kar ka ɗauki maganan azabar Allah da sako-sako. Ka yi iya ƙoƙari ka ga cewa kana neman tsari da azabar Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullum da safe ka ce Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Ka faɗa sau uku, da yamma ka faɗa sau uku. Aljanna za ta taya ka addu'a, wuta ma za ta taya ka addu'a. Aljanna za ta ce ya Ubangiji, wannan bawa naka tun da ni yake so, ka haɗa mu da shi mana ya zama ɗan aljanna. Eh, yau aljanna ce take taya ka addu'a, baka ci riba ba. Wuta sai ta ce ya Ubangiji, wannan bawa naka kullum yana neman tsari da ni, tunda baya so ya shiga wuta, Allah ka raba shi da wutan, kowa ya nasa go. Ba shi na abin da ake fata ba. Saboda haka ka dage da wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Kullum ka faɗa sau uku da safe, kuma ka ɗauka da gaske kake yi. Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Insha Allah buƙata za ta biya. Wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suka kare farjukansu, ba sa haɗuwa da matan da ba nasu ba. Su ne waɗanda suka kare farjukansu, ba sa haɗuwa da mazan da ba nasu ba. Namiji da baya neman mata, baya kusantar wata mace an ba matar shi ba, duk wanda ya zama haka, to sallar shi za ta gyara masa zuciya, sallar shi za ta yaƙan mishi rowa, sallar shi za ta yaƙan masa kwaɗayi. Haka duk matar da ba ta yadda wani namiji sadu da ita an ba mijinta ba, to ita ma haka za ta dace, haka za ta dace. Allah ya sa mu dace. Illa ala azwajihim, sai ga matansu kawai. Namiji baya saduwa sai da matar shi ta aure. Mace ba ta saduwa sai da mijinta na aure. Wannan su ne waɗanda sallar su take musu amfani. Aw ma malakat aymanuhum, ko bayi a lokacin bayi, fa innahum ghairu malumin, wannan babu zargi. Namiji sadu da baiwarsa a lokacin da ake da bayi, yanzu babu bayi, wannan shari'a ta yarda da wannan. Faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Amma duk mutumin da ya buƙaci saduwa, ya sadu da wata mace wanda ba matarsa ta aure ba ko baiwarsa, to wannan ya keta dokar Allah, ya shiga cikin waɗanda suka cancanci azaba. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya tanadi mummunan azaba akan wanda yake aikata zina. Allah maɗaukaki yana cewa wala yazunun, waɗanda ba sa yin zina, wa man yaf'al zalika yalqa athama, wanda yake aikata zina zai gamu da mummunan azaba. Sai ya ce mai yudha'af lahul azabu, za a ninka masa azaba. Allah ka tsare mu da aikata zina. Duk mutumin da yake aikata zina, azaba ranar lahira ninka masa za a yi. Duk matar da ke aikata zina a ranar lahira ninka mata za a yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bayan wannan kuma hukuncin, mutum ya yi zina da matar maƙocinsa, to ya fi masa sauƙi ya zai zina da mata 10. Za a ninka masa azaba sau biyu na mata 10. Ina zai iya ɗauka? Mutum ya zina da matan maƙocinsa, maƙocinsa ya yi tafiya, maƙocinsa ya tafi gurin aiki, maƙocinsa ya tafi kasuwa, shi fasike, matar maƙocinsa fasika, Ta shigo cikin gidansa, shi matarsa ba ta nan. Nawa aka yi irin wannan? Allah ka tsare mu. To zina mummunar ɗabi'a ne.
Idan ka ji illolin da zina take samun mutum, za ka riƙe kai. Illoli na lafiyar jikinsa, wannan mai sauƙi ne. Illoli akan addininsa daga duniya har lahira suna da yawan gaske. Allah kakka jarrabe mu da zina.
Amin.
Allah ka tsare mu. Zina mummunan aiki ne. Ya ce duk wanda ya buƙaci wata mata ba matar shi ta aure ba, to ya keta dokar Allah. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Waɗanda idan aka ba su amana ba sa cin amana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce abin da za a fara ɗaukewa a cikin al'umma, rayuwa ta rikice, a kasa jin daɗin rayuwa, shine amana. Shine amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a kai zamanin da ake neman mai amana. Mai amana. Ɗan kasuwa yana neman mai amana. Mai sana'a yana neman mai amana. Talakawa suna neman mai amana da zai riƙe musu dukiyar gwamnati. Inda ana riƙe amana a dukiyar gwamnati, za a samu talaka futuk a Najeriya? Ba za a samu ba. Kai tsaye ka faɗa, ba za a samu ba. Talaka futuk, arzikin da Allah ya mana a Najeriya, a ce an riƙe amana, wallahi ba za ka samu talaka futuk ba. Talaka futuk ba za ka samu ba. Sai dai talaka irin na Saudiya. Talaka ne bai rasa komai ba. Talaka ne, talakan Saudiya ruwan kwalba yake sha, ruwan gora. Malam, Saudiya ba fiya wata. Ba fiya wata. Kowa ruwan gora yake sha, haka kallahu. Ruwan gora. Yanzu ruwan gora da ake sayarwa, ana bambanta na gidan shugaban kasa da wanda wani zai saya ya tafi da shi? Duk ba ɗaya ba ne? Kamfani ne kawai, a kai can, a kai can. To sai ka ce irin ruwan da shugaban kasa yake sha a Saudiya, irinsa talaka yake sha. Kai da ka je aikin hajji ko umara, ka ga fiya wata? Ka gan shi? Ba fiya wata. Ka ga wani gida a Saudiya wanda ba su da wutar lantarki? Ka ga wani talaka a Saudiya wanda aka kasa yi masa magani a asibiti, bayar kuɗin magani? Ka ga wata kwalta a Saudiya wanda ta ɓare? Lokacin da aka gina wannan masallacin, Laraba da suka zo daga Saudiya, wanda su suka gina masallacin nan farkon, za mu je da su Life Camp. Lokacin cikin Gwarin Fuga, wanda ya sani tsohuwar hanyar da ake bi zuwa Life Camp, kwalta ce amma ta cinye. Muna tafiya a mota, sai ɗayansu yake tambaya na, ya ake ganin kwalta yana rami haka nan, a yi rami? Ya ce a yi parking. Aka yi parking. Ya ɗebo tsakiyan, sai ce, "Masha Allah, shi me kawo wannan?" Sai na ce masa, "Wannan temporary ne ai." Ce, "Ai ai, mashi mashi." To zan tauna sai dai kasanmu ne. Na ce ba ya temporary ne ai, kwalta ake mai kyau. Sai masha Allah. Ai ba haka ba ne. A biyu ke muna karatu, wani Balarabe da ɗansa, sai aka ɗauke wuta. Yaron ya kai shekara 12. Muna wani karatu da daddare ne, sai aka ɗauke wuta, yaron sai kama kuka. Baban yake gaya mana cewa bai taɓa ganin ɗauke wuta ba a rayuwar shi. Ba dai ka zo Najeriya ba.
Ta yau Najeriya mun kai shekara 30 har yanzu ba wuta. Akwai ƙasashen da suka taso a bayanmu irin su Ghana da sauransu, sukan yi shekara 5 ba a ɗauke wuta ba. Akwai sanda Ghana suka yi biki na shekara 5 ba a ɗauke wuta ba. Domin bikin shekara nawa za mu yi? Haka idan akwai amana ba za a sha wahala ba. Idan akwai amana, kasuwanci, mai kasuwanci jarinsa ba zai karye ba. Kowa yana son mai amana. Yanzu wanda ya sato dukiyar gwamnati zai yi business, mai sata yake nema ko mai amana? Eh? Mai amana. Wanda ya zalunci ɗan kasuwa da yake kasuwanci a ƙarƙashinsa, yana satan dukiya yana tarawa, zai buɗe wani kamfani, da Allah mai sata ake nema ko mai amana?
Amana.
Mai amana. Ashe kowa mai amana yake so. Ashe kowa ya san abu baya tsayawa sai da amana. To Allah maɗaukaki ya ce in dai mutum yana da amana kuma yana sallah, to sallah shi za ta ya kan mishi mugun abubuwa. Ma'anan zai wahala kaga mutum ma'aikaci ne ko ɗan ko mai aiki ƙarƙashin wani yana da amana, amma ka same shi da miyagun halaye, baya yiwuwa, baya yiwuwa. Guda biyun ba za su haɗu ba, ga amana ga miyagun halaye, ba su haɗuwa. Sai wa ahadihim, cika alƙawari. In ya alƙawari zai cika. Cika alƙawari yana sa sallah ta kare mu mutum miyagun halaye. Cika alƙawari. Yau ba mu ɗauki cika alƙawari a bakin komai ba. Sai ka ce, ka ji mutum ce, da ina zuwa, ba ni minti 2, ba ni minti 2. In an ba shi minti 2n, zai zo a minti 2n? Eh? Kaga ba alƙawari kenan. Ko ka ce da mutum ina zuwa, kuma ba zuwan za ka yi ba, ba nan ka masa ƙarya dai kawai don ya rabu da kai. To kaga sallaka ba za ta yakan maka miyagun hala. Tun daga nan ma ka nuna kai maƙaryaci ne. Ka ce kana zuwa, ba ka da niyyar zuwa. Ka ce minti 2, a minti 30 ma ba zai ganka ba. Kaga ya za a yi sallaka ta yaƙa maka mugun hali? Walladhina hum bi shahadatihim qa'imun. Masu tsayawa akan shaida, za su ba da shaida na gaskiya, ba shaida na favoring ɗin wani ba, shaida na gaskiya. Allah maɗaukaki yana gaya mana cikin Alƙur'ani, wanda zai ba da shaida saboda Allah, ko da akan mahaifinsa ne, mahaifinsa ne bai da gaskiya zai faɗa, in mahaifiyarsa ce ba ta da gaskiya zai faɗa, idan ɗan uwansa ne bai da gaskiya zai faɗa, idan shi kansa ne ma bai da gaskiya zai faɗa. Su samu saɓani da wani, wancan ya kai shi ƙara, ya yarda cewa eh gaskiya ne, shi ke da gaskiya, ni ba ni da gaskiya. Wannan ba ƙaramin mai imani ba ne. Ko daga halayen mutane, kowa yana nema ma kansa gaskiya ne. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Waɗanda suka kiyaye sallah. A can an faro da sallah, nan kuma an ƙare da sallah. Kun gane sallar nan ita ce fa komai. Duk wani sirri da duk wani wata nasara da duk wani alheri yana cikin sallah fa. Ka yi ƙoƙari sallah ka ta dinga yin kyau, a nan sirrin yake. Idan sallaka tana kyau, komai naka zai yi kyau, zuciyarka za ta yi kyau, ayyukanka za su yi kyau, komai naka zai yi kyau idan kana sallah mai kyau.
Saboda haka ka kula, ka yi sallah mai kyau, ka kiyaye sallah, ka kiyaye ruku'unta, ka kiyaye sujadarta. Yau ina jin wani, ina sauraron wani malami yana wa'azi a ƙasar Sudan, yake ba da bayanin irin sallar tarawihin da ake ɗin nan. Sai wanda ya ruku'u ya ɗago ba ya cimma wanda ya tafi sujada. Haka haka ake rona express. Express. To wace sallah ce wannan? Yace an yadda ka karanta aya ɗaya a sallah, amma fa sai ka cika ruku'u, sai ka cika sujada. Ba a gaggawa a ruku'u da sujada, ba a yi, sai ka cika tasbihin nan guda uku, sai ka yi. An baka yi ba, to sallah ba da cika ba. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sai ka yi haka. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Zai ɗauki sekon nawa? Sai ka yi haka. Amma cap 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 cap. Ya karanto hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mun taba karanta shi a nan, cewa liman fa ya sani ya ɗauki alƙawarin zai jagoranci sallan mutane. Idan bai ba su dama sun cika sallar su ba, bai cika musu sallah ba, zai ansa a gaban Allah ran tashin alkiyama. Dole ne sai ka yi limancin, dole ne. In ka san baka da lokacin da zaka cika mutane sallah, baka da nutsuwar da zaka cika mutane sallah, dole sai ka ɗora ma kanka bashi. A ji ana tare ka gaban Allah, su me yasa ka mutane sun yi ruku'u baka bari sun cika tasbihi ba? Me yasa mutane sun yi sujada baka bari sun cika ba? Tahiya ba a cika ba, karatun Fatiha ba a cika ba. Me kake nema? Ɗora ma kai wahala. Ka haƙura mana, ka bar kowa ya je sallah ma, ko shi ko da shi kaɗai zai yi. In an mutum sallah shi kaɗai ya ɓata sallah shi, za a kama ka ne kai? Amma kai kace a zo a yi, kuma aka zo kuma ka tauye, sai za ka ansa gaban Allah na tashin alkiyama. Za a ɗebi kayanka a cika musu sallarsu da ka tauye musu. Za ku gudan ɗora ma kanku limanci an kun san ba ku da nutsuwar da za ku yi ta. Kai kanka a karan kanka, in ka san baka da nutsuwar da za ka yi sallah, to kar ka yi sallah ma, ka ɓata ta. Don ka ɓata ta, kana ɓata ayyukanka ne gaba ɗaya. Nutsuwarka a sallah shine nutsuwarka akan komai. Allah ya kiyaye. Sai ya ce ulaika fi jannatin mukramun. To yin waɗanda masu sallah su ne ake girmama su, a ba su gidan aljanna. Ina ga dai duk da lokaci abin nan, amma ya kamata mu ƙarasa wannan sura domin Allah kan mu gobe mu shiga sabuwa. Na'am.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Na'am. Ƙarshen suratul Ma'arij. Allah ya ce fa malil ladina kafaru qibalaka mutain. Me yasa kafirai wato kana kiransu amma suna nan suna ta gudu, ba sa so su je wa'azin? Anil yamini wa anil shimali izin, suna ta watsewa, su yi dama su yi hagu domin kar su ji wa'azi. A yadma'u kullu mar'in minhum an yudkhala jannata na'im. A haka kowa yake tsammanin ya shiga aljanna. Ana wa'azi mutane suna watsewa, ba za su saurara tsaya su ji inda za su gyara su gyara ba, amma suna so shiga aljanna. Wannan ba shine abin da ke faruwa a yau ba. Mutane ba su damu su zauna su je wa'azi ba, ba su damu su je makaranta su koyi karatu ba, ba su damu su samu wani malami su riƙe ya dinga gyara musu addini ba, amma kuma ai maganar aljanna kowa yana so ya shiga. Allah ya ce haka ake shiga aljanna? Kalla, sai ce ina, ba za ta yiwu kowa ya shiga aljanna haka ba, rududu kawai, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, duk a ce ga aljanna an buɗe kowa ya zo shiga. Allah ya ce ina, inna khalaqnahum mimma ya'lamun. Su sani fa yanda muka halicce su ba kowa ba ne, sun san abin da muka halicce su da shi, ma'ana shine mani, ba wani abu ne mai daraja ba. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Allah madaukake yana cewa ba sai yayi rantsuwa wato da ubangijin mafitar rana da mafaɗarta ba, shi mai iyawa ne akan abin da ya ce zai yi. Ala an nubaddila khairan minhum wa ma nahnu bimasbuqin. Allah zai yi musanya mutane ya kawo wasu. Allah ya ce babu mai iya hana shi yin haka. Idan Allah ya ce zai kawo da mutane ya kawo wasu, ba mai iya hana shi yin haka. Fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Tunda sun zaɓi su yi wasanni da tsalle-tsalle a kai ta kaiwa da kawa a cikin duniya, Allah ya ce duk ƙyale su, tunda ba za su tsaya su je wa'azi ba, sun gwammace su je su yi ta shiga cikin harkokin duniya, to ƙyale su je su yi ta yi. Akwai ranar da za a tara su a gaban Allah, mutum zai nadama, zai gane duniya ba an kai shi don hada-hada ba ne, an kai shi duniya domin ibada ne. Annabi Muhammad sallallahu wasallama ya ce lokaci na nan zuwa inda mutane za su ba da ƙarfinsu wajen neman duniya. An kai zamanin ko ba kai ba? Ana ciki. Yau mai yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, ran da za su fito daga kaburbura da sauri, ka annahum ila nusubin yufidun, kaman an aje wata tuta ne a can aka ce ku zo nan ku taru. Cikin sauri za ka ga mutane suna fitowa, khashi'atan absaruhum, suna fitowa a kaskance, idanunsu na cikin kaskanci, tarhaquhum dhilla, wato wulakanci ya sauka idan a kansu. Allah ya ce zalikal yawmul ladhi kanu yu'aduna, wannan ita ce ranar da ake musu alkawari, ku tsaya ku yi aiki, ku tsaya ku yi abin da zai tserar da ku a ranar lahira. Amma mutane ba sa yarda, hankalinsu yana kan fafutuka ta duniya. Allah madaukake ya samu dace. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.